Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake haɗuwa a cikin karatun littafinmu na Alhaki Kwikwiyo, wanda Balaraba Ramat Yakubu ta rubuta, wanda ni Aisha Muhammad zan karanta. Idan ba ku manta ba, mun tsaya a kashi na 26, inda Alhaji Audu ya je wurin ƙaninsa Alhaji Bello da neman ya je masa bikon matarsa, kuma hakan bata samu ba. Mun tsaya inda ya fito, yanzu kuma za mu ci gaba. Kwana 3 da yin wannan, sai ranar Juma'a Alhaji Abdu ya yi ta maza shi kaɗai, babu ɗan rakiya, ya doshi gidan da Rabi take haya a unguwar Rimin Ƙira. Rabi ta yi sallar la'asar kenan, ko ƙasa bata share a goshinta ba, sai ga Sani a guje ya ce da Rabi, "Baba, wallahi ga babanmu nan a waje, ya ce ki je yana sallama da ke." Rabi ta dafe ƙirji cikin mamaki, ta tashi ta ɗauki mayafinta ta yi ƙofar gida. Tana zuwa kuwa ta tarar da Alhaji Abdu a tsugunne abin tausayi, ya yi wani tsamo-tsamo da shi. Bayan sun gaisa sarai, 'ya'yansa ba wanda bai tambaya ba, Kabiru na jami'a, Ibrahim bana zai shiga jami'ar shi ma. Saudatu na gidan miji, Bilkisu tana sakandare amma ta zo gida hutu. Sauran 'ya'yan kuma guda huɗu suna firamare, ɗaya kuma tana gida don ita ce ƙaramarsu. Alhaji Abdu ya fara yi wa Rabi maganar biko, ya marairaice yana faman ba ta haƙuri, yana cewa sha'anin duniya duk haƙuri ake yi da shi. Kaga shiga ta gida, kar ka ƙara zuwar mani gida, babu kare bin damo a tare da ni da kai. Ka yi harkar ka na yi tawa. In ka ƙara zuwa nan gidan sai na haɗa ka da 'yan sanda. To tsaya mana ki ji, ai magana ba ta haka ba ce Rabi, ki tsaya Rabi. Kafin ya ƙarasa maganarsa tuni Rabi ta shige, ta bar Alhaji Audu a tsugunne abin tausayi, ya yi tagumi. Tun yana tsugunne har ya miƙe tsaye, in yayi kamar zai tafi sai ya fasa ya kuma leƙa ƙofar gidan yana ganin kamar Rabi za ta fito. Sai da ya san dai ba za ta fito ba, sannan ya haƙura ya juya ya tafi. Yana tafe juwa na ɗaukarsa. Ya kusa fita daga lokon sai suka yi kicibis da ɗansa babban Kabiru ya taso daga makarantarsu. Kabiru yana ganinsa sai gabansa ya faɗi, domin bai san abin da ya kawo shi gidansu ba. Rabon dai da Kabiru ya sa wannan uba nasa a ido ya fi ƙarfin wata 8. Tun wata rana da ya je nan bakin titin Shahuci don ya sawo omo da zai wanke kayansa, a nan ne dai ya ga uban nasa ya wuce cikin mota. To a yau fa da ya gan shi sai ya ga ya yi muguwar rama, kai ka ce shekara ya yi yana jinya. Kabiru dai ya rusuna ya gaida Alhaji Abdu, bai tsaya wata wata ba sai ya wuce shi kawai. Da Alhaji Audu ya ga Kabiru ya wuce sai ya kira shi. Da ya zo sai ya ce da shi, "Kabiru, daga ina kake?" Yadda Alhaji Audu ya tari ɗansa Kabiru da wannan magana, kai ka ce haɗiyarsa zai yi domin farin cikin da ya nuna na ganinsa. Shi kuwa Kabiru sai ya waigo ya ce da shi, "Daga makaranta nake." Ko tsayawa bai yi ba sai ya ci gaba da tafiyarsa. Shi kuma Alhaji Abdu ya fara baiwa ɗansa labarin abubuwan da suke damunsa da kuma irin karɓar da ita uwarsu wato Rabi ta yi masa. Bayan ya ƙare ba shi bayani ne sai kuma yake cewa, "Yanzu kai ne ya kamata ka je ka ba ta haƙuri, ka nuna mata cewar ba don ni ba, ai ko don ku ma ta yi haƙuri ta koma." Kabiru ya yi murmushi ya dubi babansa ya ce, "In dai don mu ne baba, ai ba sai ta koma ba, tunda kowa ya kama gabansa. Lokacin da kake dukanta a gabana nake ba ka haƙuri, ai koran mu ka yi har ita. Tunda dai kai ba ka ƙaunar mu, ai Allah na ƙaunar mu, sai an jima." "Kai ma haka za ka ce Kabiru?" "Yaya kuke so na yi da rayuwata? Na ce abu baya wucewa. Kowa na yi wa magana sai ya maida ni tamkar mahaukaci." Shi dai Kabiru bai tsaya jin wata kalmar ba, sai ya tafiyarsa gida ya bar Alhaji Abdu a nan tsaye yana ta faman surutu shi kaɗai. Har da ya gaji da surutun ya yi shiru yana yin sa a zuciyarsa, yana nan dai ya yi tsaye ba shi ga tsuntsu kuma ba shi ga tarko. Nan take sai juwa ta ɗauke shi. Ba ɗaga ƙafarsa ya rasa yadda zai yi, sai ya faɗi ƙasa rabin jikinsa duk a cikin kwatami. Sannan kuma ya daje, fatar gurin ta yage, sannan leɓensa ya fashe, kuma ƙashin hannunsa ya tsage, domin a kan hannun ya dafe lokacin da ya faɗi. Kafin ka ce meye haka, Ai jini ya wanke fuskar Alhaji Abdu sharɓan. Ya yi ƙoƙarin duniyar nan ya miƙe tsaye, amma abin ya gagare shi. Yara kuwa suka kewaye shi suna tsokanarsa domin sun ɗauka ciwon ɗan ƙwaya ne. Manya kuma sai su yi masa fatan suna cewa Allah ya sawwaƙe, su wuce abinsu. Sani ya fito daga gidansu da kwalabar lemo a hannu zai je bakin titi ya sayo wa yayansa Kabiru lemo, sai ga ubansa a cikin kwata jage-jage. Ga shi duk fuskarsa jini ta farfashe. A guje ya yadda kwalabar ya koma gida da gudu. Kafin ka ce haka sai ga Kabiru da Rabi a guje. Suna zuwa Kabiru bai yi wata wata ba sai kawai ya ɗauko ubansa ya riƙe shi duk da jinin da kwatar, amma bai kula ba. Ya ɗora kansa a kan kafaɗarsa. Da ya masa magana ya ga bai amsa ba, sai ya tura Sani bakin titi don ya samo musu taksi. Shi Sani ya tafi da gudu, shi kuma Kabiru ya cire Alhaji Abdu rigunan nan na jikinsa ya bai wa Rabi, ita kuwa banda kuka ba abin da take yi. Da Kabiru ya ga Sani bai dawo ba sai shi ya bi shi da gudu. Kafin ya yi nisa sai suka yi kicibis da su a hanya suka juyo. Rabi tana ƙoƙarin bin su sai Kabiru ya ce a'a, ta koma gida, su ma sun isa kai shi. Tana kallon su suka ja motar suka tafi. Ita kuma ta kwashe kayan da Kabiru ya cire masa da hularsa da ta faɗi ta koma gida tana kuka. Saudatu tana zaune kan kujerar da ke falon Alhaji Abubakar sai ta ji muryar Bilki ƙanwarta. Ta leƙa sai ta ga Bilki idanu duk hawaye. Sai zuciyar Saudatu ta buga, nan take gabanta ya faɗi. A ranta ta ɗauka Rabi ce ta mutu. Da ƙyar ta samu bakinta ta ce da Bilki, "Lafiya Bilki, me ya faru? Baba ce ba ta da lafiya?" A daidai wannan lokacin Alhaji yana fitowa daga banɗaki sai ya ji Saudatu na wannan tambayar. Kafin ya yi magana sai ya ji Bilki na baiwa Saudatu amsa da cewa a'a, Baba ce ta ce na zo na gaya miki babanmu ba shi da lafiya, an kai shi asibiti. Shi kuma Alhaji sai ya wuce Saudatu da ke bakin ƙofa ya ce da Bilki, "Wani irin ciwo ne ya same shi? Wani asibitin aka kai shi?" Faɗuwa ya yi. Kabiru ne ya kai shi can asibitin Murtala. Nan da nan Alhaji Abubakar ya ɗauko babbar rigarsa ya sa, ya ɗauki makullan motarsa ya fita da hanzari. Ita kuma Saudatu sai kawai ta saka kuka. Yayin da ya isa asibitin Murtala ya je ya yi dube-dubensa amma bai ga wani idon sani ba. Don haka sai ya tambayi wani lebura da yake ƙofar ofis ɗin likita a zaune. Shi wannan ne ya yi wa Alhaji bayanin cewa sun koma da shi gida don babu gado. Sai allura kawai aka yi masa. Alhaji ya shiga motarsa sai gidan Alhaji Abdu ya tarar da su kuwa sun sai gidan Alhaji Abdu ya tarar da su sun sallami mai taxi kenan, sun rirriƙe hannunsa za su kai shi ciki. Bayan Alhaji ya gaishe shi da ƙyar yake amsawa, sai ya ce kada su kai shi gida, su saka shi a mota a mai da shi wani asibitin. Nan da nan aka kuma mayar da Alhaji Abdu a motar surukinsa suka kama hanyar asibitin Nasarawa. Aka karɓar musu kati. Alhaji Abubakar ya biya sannan suka kai shi wurin likita. Bayan likita ya gama siddabarinsa nan ma sai ya ce ya rubuta wa Alhaji Abdu kwanciya. Likita dai ya ce ciwon hawan jini ne yake damunsa, kuma a lokacin da aka duba shi jininsa ya hau sosai. Don likitan ma cewa ya yi da ba a kai shi asibiti da wuri ba da zai iya mutuwa. Don haka dai likita ya rubuta masa kwanciya domin ya samu ya huta hankalinsa ya dawo jikinsa. A nan take aka ce a biya kuɗin ajiya wanda kowa yake biya kafin a kwanta a asibiti. Alhaji ya biya ₦100, kafin minti 10 sai ga Alhaji Abdu ɗare-ɗare a gadon asibiti. Nan da nan ma'aikata suka fara aikinsu, masu allura suna yi, masu wanke masa ciwon da ya yi a fuska suna yi, ga kuma masu ba da magani suna jira wasu su gama su tafi su ma su yi nasu. Maganin da babu da allura kuma suka rubuta a 'yar takarda suka bai wa Alhaji suka ce a je a sayo. Nan da nan ya karɓa sai gidan sai da magani. Nan ma sai da Alhaji ya kashe kuɗi kafin ya karɓi magungunan. Ya zo ya bai wa nas ɗin. Haka dai aka yi ta jaura a kan Alhaji Abdu. Sai kusan magariba sannan aka kammala masa abin da likita ya ce a yi masa. Sani da Alhaji Abubakar suka dawo gida suka bar shi Kabiru a wurinsa. Domin a lokacin da suka taho ɗin ma Alhaji ya yi barci. Alhaji Abubakar ya sauke Sani a bakin titi ya ce ya je ya gaya wa Rabi ta shirya zai zo bayan sallar isha tare da Saudatu don su je su dubo shi. Kusan ƙarfe 8 ne Saudatu ta shiga gidansu ta tarar da Rabi ta shirya tana jiran su. Bayan sun gama gaisawa sai Saudatu ta ce da Rabi, "A cikin gidan nan babanmu ɗin ya faɗi?"
A tsaitsaye dai Rabi ta gaya wa Saudatu abin da ya faru, amma bata gaya mata cewar korarsa ta yi ba. Ta dai ce da ita ya zo nan mu gaisa, ya tafi a hanya kuma suka gamu da yayanku. Ya tura Sani ya siyo masa lemo, kafin wani lokaci sai ya shigo da gudu, wai gashi can ya faɗi har ya fasa kai jini yana zuba. Nan da nan muka fita muka tarar da shi cikin kwatami kace-kace. Shi wannan yaron ne ya kirawo mota suka kai shi asibitin. Ai Alhaji ne ya bi su da ya tarar babu gadon shi ne ya kai shi asibitin Nasarawa. Haka Sani ya ce wai asibitin Turawa aka kai shi ko? Zo mu tafi Baba, kada Alhaji ya gaji da jiran mu. A nan Saudatu da Rabi suka fita da sauri har bakin titi suka tarar da Alhajin kuwa har ya biyo bayan su don sun daɗe. Bayan ya gaida Rabi sai suka shiga motar har asibiti. Suna tafe dai babu wanda ya ce uffam har sai da suka fita daga motar. Shi Alhaji shine ya ɗauki abincin da Saudatu ta dafa domin ita Saudatu da tsohon ciki. Suna ganin sa dai ya ɗauki tiran kayan abinci ya hau kan benen asibitin da shi, su kuma suka bi shi a baya. Sun je sun tarar da Alhaji Abdu a kwance fuskarsa ta kumbura domin raunin da ya ji. Amma dai da ya ji motsinsu sai ya nemi zai tashi ya zauna, amma sai Kabiru ya hana shi domin an ce da shi kada ya zauna saboda ciwon kan da yake fama da shi da kuma juwar da ke ɗibarsa. Rabon Saudatu da ta sa mahaifinta a ido yau ya kusan shekara guda kenan domin rabonta da ganinsa tun ranar da ya koro su daga gidansa. Shi ma kansa Alhaji Abdu rabonsa da ya sa wannan 'yar tasa a idonsa kenan. Ko da ya ganta sai ya ga ta yi fari ta kuma yi ƙiba. Saudatu ta durƙusa har ƙasa ta gaida babanta, shi ma Alhaji ya gaida surukinsa. Amma ita Rabi bata ce da shi komai ba, tana tsaye kawai a gefe guda. Alhaji Abubakar ya kira Kabiru waje don ya tambaye shi abin da masu aikin suka kuma cewa bayan tafiyarsa. Sai aka bar Rabi da Saudatu kawai a wurin Alhaji Abdu. Alhaji Abdu ya ce ku zauna mana, ai tsayuwar ba ta da daɗi. In ba su da ke kusa da Alhaji ba, babu wanda ya ji wannan magana tasa, domin kuwa kamar muryar tasa ta koma ciki. Suka ja kujeru suka zauna. Ashe lokacin da Alhaji yake yi musu wannan maganar ma kuka yake yi, har dai suka ankara da abin da yake yi. Sai Rabi ta ce da shi kuma menene abin kuka? Sai ka ce ƙaramin yaro, kana ganin kuwa mijin Saudatu na nan? Tana faɗa kuwa sai gashi sun shigo tare da Kabiru. Su ma sai suka tsaya cik da suka ga yana kuka. Har Kabiru ya je kusa da shi ya ce, ka san yanzu likita ya zo ya ce ka daina ɓata ranka. Ya ce ba a son masu irin wannan ciwon su dinga yawan ɓata. Alhaji Abdu ya ce, ba dole ne na yi kuka ba Kabiru, komai ya same ni ma ai alhakin ku ne ya kama ni, dama an ce alhaki kwikwiyo ne, ubangidansa yake bi. Tunda likitan ya ce ka daina maganar, ka yi shiru mana ko baba, in ji Saudatu. Abin duk da na yi muku ɗaya bayan ɗaya Saude gashi ya dawo min. Yanzu ba gashi ku ɗin nan da na guda ku ne a wurina ba. To yaya za su yi da kai tunda ba ka da lafiya, dole ai su tsaya a kanka, in ji Rabi. Kai ya Rabi, naka dai komin lalacewarsa shi ne naka. Don Allah don Annabi ku yafe min. Ko da mutuwa zan yi na samu sauƙin wata azabar, don Allah ku yafe. Sai ya rufe idonsa ya ci gaba da kuka. Dukkaninsu ba wanda bai yi ƙwalla ba, don Saudatu kuwa ma ita shara-shara ta yi ta hawaye. Kowa ya yi shiru ba wanda ya sake tankawa sai da aka jima kaɗan sannan Rabi ta miƙe ta ce da shi, to za mu tafi, Allah ya sawwaƙa, Allah ya ba da lafiya. Kafin ya gama shaƙar hawaye ya yi mata magana, Rabi ta fice daga ɗakin. Ita ma Saudatu ta tashi ta je kusa da babanta ta ce da shi, baba zan tafi sai gobe in Allah ya yarda zan zo da daddare. Alhaji Abdu ya ce, to na gode Saudatu, Allah ya miki albarka kin ji, ki riƙe mijinki da kyau, ɗan albarka ne, Allah ya muku albarka, na gode, Allah ya saka muku da alherinsa. Alhaji Abubakar ya ce sai da safe zan dawo na kawo muku abincin safe. Tunda Sani makarantar yamma yake yi sai shi ya zo ya zauna, kai kuma ka tafi taka makarantar ko? Kabiru ya yi ɗan jim kaɗan sannan ya ɗaga kai ya ce to shikenan Alhaji mun gode, sauka lafiya. A nan zan dakata sai kuma idan Allah ya kai mu za mu ci gaba a cikin kashi 28. Bisalam.